أعوذ بالله من الشيطان.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da wannan da sake saduwa a wannan guri mai tarin albarka, a wannan masallaci na Uthman ibn Affan a nan Gadon Kaya cikin garin Kano, a wannan yammaci na Juma'a, 25 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1436, wanda kuma yake daidai da 16 ga watan 1 miladiya ta 2015, a wannan majalisi na mako-mako wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara, kuma wannan shine majalisi na 35 na tafsirin wannan sura ta Baqara. A gabanin shiga ayoyi ko ayar da muke kanta, a ɗan tsokaci kaɗan game da abubuwan da suke faruwa a 'yan kwanakin nan, game da abin da ya faru a ƙasar Faransa na cin zarafi da aka yi ga manzo sallallahu alaihi wa sallama, wanda jaridar Charlie Hebdo suka buga kuma suke kan bugawa, suna kuma kan rabawa. To wasu sukan yi tambaya su ce, me ya kamata mutum ya yi, ko me ya kamata mu musulmi mu yi? Ina jin a wancan karan lokacin da suka yi zanensu na farko mun yi magana a kan wannan, kuma a cikin maganar da na yi abin da nake cewa ban ga dalilin da ya sa musulmi za su riƙa mamakin me yasa haka yake faruwa ba, ko me yasa aka yi haka. Mutumin da ya karanta Alkur'ani mai girma, ya karanta tarihin annabawa har zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya san cewa dukkan wani annabi da Allah ta'ala ya aiko a doron ƙasa, cikin sunnarsa alkauniya alƙadariya ya sanya masa abokin gaba ko abokan gaba. Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwa shayatin al-insi wal jin yuhi ba'dhum ila ba'd zukhruf al-qawli ghurura walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadharhum wa ma yaftarun. Ubangiji ta'ala haka ya sanya sunnarsa a kowanne manzo, kowanne annabi da Allah ta'ala ya turo a bayan ƙasa, sai da ya sanya masa masu izgili, masu yi masa adawa, masu nuna masa ƙiyayya. Saboda haka ba wani abu ba ne sabo, ba wani abu ba ne bako a tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam. An san da ya zo ya fara da'awa, kira zuwa ga kaɗaita Allah ta'ala da barin abubuwan da ake yi na jahiliya, ‘yan uwansa, danginsa na kusa da shi, waɗanda suka fi kowa saninsa, Suka san nasabarsa, suka san ɗabi'arsa da tarbiyyarsa da akhlaq ɗinsa, suka ma kasance masu yabansa kafin a aiko shi. Su suka riƙa kiransa da sunaye iri-iri, su ce da shi sahir, su ce da shi kahin, su ce da shi sha'ir, su ma ce da shi mu'allamin majnun. Babu kalmar da ba su faɗa masa ba ta ɓatanci. Wannan bai hana addinin musulunci ya kafu ba, bai hana shi ya ci gaba ba, bai hana mutane su fahimce shi ba. Wannan bai hana fahimci wane ne annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Allah ta'ala ce wa laqad istuhzi'a bi rusulin min qablika fa haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Duk magan da annabawan da suka gabace ka, Allah ya ga annabi ya ce an yi musu izgili. Wani abin da muke gani mai sunan shi ba izgili ba. Allah ya ce wa laqad istuhzi'a bi rusulin min qablik, annabawan da suka gabace ka su ma an musu izgili, amma mai Allah ya yi? Fa haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Abinda suke izgili da shi ya zo ya fara musu. Allah ta'ala ya kama su ko dai da azabarsa a duniya ko kuma bayan mutuwarsu suka shiga wato cikin azabar Allah. Saboda haka ba wani abu ba ne da har kai musulmi za ka riƙa mamakin me yasa, me yasa. Da a ce babu irin waɗannan ayoyi ko kuma ba mu da wani tarihi na annabawa ko a'a annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa ba mu da tarihinsa, to wataƙila sai mu yi mamaki. Sai dai abin da ya kamata mu ƙara fahimta, wato duk sanda irin wannan wato ɓatanci ko cin zarafi ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙaru, to kuma ƙara fahimtar musulunci ake yi. Wato kamar wata ƙofa ce ta nasara. Suna ganin cewa abin da suke yi zai bice hasken musulunci ne, amma kuma wannan ƙarawa musuluncin haske ke, saboda jin cewa annabi sallallahu alaihi wasallam an matsa masa. Ba shi kaɗai ne mutumin da ya yi fafutuka a tarihin ɗan adam ba wajen ƙoƙarin gyara rayuwa ta mutane. Gabaninsa Allah ya aiko annabawa da yawa. Bayan annabawa akwai muslihun da aka yi ta samu a gura lokuta da yawa. Amma me yasa shi aka yi masa, aka fi masa wannan? Wannan zai sanya masu hankali su yi bincike, wai shi waye wannan? Tunda ai ba shi kaɗai ne annabin Allah ba, ba kuma shi kaɗai ne ya zo ya samu mutane suna yin wasu abubuwa nasu na al'ada ya ce a gyara ba. Akwai da yawa da aka yi a tarihin kafuwar duniya, amma me yasa shi aka dame shi? To wannan tambayar ita za ta sa a riƙa bincike kuma a san waye shi. To mu kuma dama abin da muke so kenan ai, abin da muke ƙauna kenan, a tambaye mu wane ne shi. Saboda haka kaga suna tsammanin kamar suna bice hasken Allah ne, a yayin da kuma hasken Allah ɗin ƙara bayyana yake yi. Yanzu ana cikin wannan rugunsumin da wannan tayar da ƙurar da wannan adadin jaridar da suka kuma bugawa wajen miliyan 3, ko ma ana cewa watakila za ta je ma har wajen zuwa miliyan 5. Ana cikin yin haka wasu kuma suna ta musulunta a Faransa. Yanzu akwai wata babbar darakta ce ta fina-finai, darakta ce ta fina-finai, sunanta Isabella. Yanzu ana cikin wannan abubuwan abin ta yi bayanin cewa ta musulunta. Kaga dai darakta na yan fim, amma kuma arniya, amma a daidai wannan lokacin kuma ta ce ta gane cewa abin da annabi ya zo da shi shine gaskiya. A shafinta na Twitter ta rubuta kalmar shahada, da larabci ma ta rubuta. So kaga ashe ba nasara za su ci ba, ba nasara za su ci ba. Yadda Allah ya ce inna kafainakal mustahzi'in fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin inna kafainakal mustahzi'in. Alkawari ne da Allah ta'ala ya kuma ba zai saba ba. Mu abin da yake kanmu shine Mu ƙara ƙaimi, wato wannan zai nuna mana cewa akwai wato aiki a gabanmu. Mu ƙara ƙaimi wajen mu yi ta bayanin addinin, mu yi ta ƙoƙari mu nuna mahasin, kyawawan ɗabi'u da halaye da karantarwa da koyarwa ta addinin. Ana ƙishinsa. A bisa lissafi, statistic da ake da shi, babu addinin da yake yaɗuwa kamar Musulunci. Kafin a yi wannan abin da ya faru na Faransa na kwanan nan na wannan jarida, ai a Jaman sun fito suna zanga-zanga. Akwai wasu 'yan tsirari da a Turan ma 'yan kaɗan ne, akwai wasu 'yan tsirari, su wasu anti-Islam ne, sun fito suna ta zanga-zanga cewa su ba su yadda ba, ana neman a maida musu ƙasashe su na Musulunci, saboda ganin kullum addinin nasu zirarewa yake yi, Musulunci kuma sai ƙara hauhawa yake na haɓaka. To sun fito suna ta zanga-zanga. Kaga wannan yana nuna maka cewa eh, lalle Musulunci yana ƙara samun ci gaba, duk da irin yadda aka sako shi a gaba ciki da waje ake ya ƙasa. Saboda haka wannan kada ya bakanta maka rai, kada ya sa ka damu. Ka fahimci cewa a cikin wannan akwai amal. Aikin da yake gabanmu shine mu yi ta bayanin addinin yadda yake. Kafofin bayanin addinin kuma sun ƙara faɗaɗa, sun ƙara yawa, kuma ko me kake yi, akwai hanyar da za ka iya ba da gudunmawa wajen ka ga cewa an yi bayanin addinin, an fito da shi. Saboda haka addinin Musulunci, yadda Allah Ta'ala ya yi alkawari ɗin nan, huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullih walau kariha al-kafirun. To haka abin yake, sai addinin Musulunci ya yi rinjaye, sai ya shiga kowane gida, bi izzi azizin aw zullu zalil, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Saboda haka an ki ko an so, haka addinin Musulunci zai ta yaɗuwa. Mun tsaya akan faɗar Allah Ta'ala: wa idh najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum. Bismillah, malam.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Allah ya ce: wa idh najaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab, kuma ku tuna lokacin da muka tsirar da ku daga jama'ar Fir'auna, yasumunakum su'al azab, suna ɗanɗana muku mummunar azaba, yuzabbihuna abna'akum, suna yayyanka 'ya'yanku maza, wa yastahyuna nisa'akum, kuma suna raya, suna barin 'ya'yanku mata da rai. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim, kuma a cikin haka, wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim, kuma a cikin haka akwai jarraba daga Ubangijinku wacce take mai girma. Kamar yadda muka ce, Ubangiji Ta'ala yana bayanin ɗaiɗaikun ni'imomin da ya wa Banu Isra'il. Bayan ya yi gaya musu cewa ya musu ni'ima a dunkule, sai kuma yake bayanin ni'imar ɗaya bayan ɗaya. Daga cikin manyan ni'imomin da ya musu akwai ni'imar tserar da su da ya daga Fir'auna da jama'arsa, Fir'auna da rundunarsa, da kuma halakar da abokin gabansu ko babban abokin gabansu, shine Fir'auna da jama'arsa. Wannan suna daga cikin manya-manyan ni'imomin da Allah Ta'ala ya wa Banu Isra'il. Kamar yadda muka faɗa, Fir'auna ya riƙi Banu Isra'il waɗanda yake musu azaba iri-iri ta hanyar sanya su ayyuka na wulaƙanci da shaggala su, wato ya ba su aiki mai wahala na noma da gine-gine da haƙa da rami da sauransu, azaba ta wulaƙanci, kamar yadda Allah Ta'ala ce: wa laqad najjayna bani Isra'ila min al'azabil muhin. To na al'azabil muhin, Ubangiji Ta'ala yana gaya mana Fir'auna da jama'arsa sun yi taiwa Banu Isra'ila irin wannan. Daga ciki kuma akwai yayyanka 'ya'yansu maza da kuma barin 'ya'yansu mata da rai.
Yasumunakum su'al azab yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum. Allah ce wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Sheikh Muhammad ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala a tafsirinsa yana karkata ko ya ɗan nuna karkata zuwa ga cewa wannan kisan 'ya'ya maza ɗin da barin 'ya'ya mata da rai ya kasance bayan aiko Annabi Musa alaihissalam, inda yake cewa wasu daga cikin malamai suna cewa wannan kisan ya kasance bayan aiko Annabi Musa alaihissalam, saboda lokacin da Fir'auna, Annabi Musa ya zo masa da gaskiya da hujjoji bayyanannu, falamma ja'ahum alhaqqu min indina qalu iqtulu abna alladhina amanu ma'ahu wastahyu nisa'ahum wama kaidul kafirina illa fi dhalal. Allah ta'ala a cikin Suratu Ghafir ya ce yana faɗa mana cewa falamma ja'ahum bil haqqi min indina, yayin da Annabi Musa ya zo musu da gaskiya daga wajenmu. Kaga kenan ya zo a lokacin Allah ya aiko shi, ya zo ya samu Fir'auna da mutanensa, ya fara faɗa musu gaskiya. Qalu iqtulu abna allazina amanu ma'ahu, sai suka ce ku rinka kashe 'ya'yan waɗanda suka yi imani tare da shi, wastahyu nisa'ahum, ku ƙyale matansu ko 'ya'yansu mata da rai. Wannan aya wato yana nuna cewa wannan aya tana nuna cewa kisan 'ya'ya maza da barin 'ya'ya mata ya wakana ne bayan aiko Annabi Musa, bayan zuwan Annabi Musa da gaskiya, domin ya ce falamma ja'ahum bil haqqi min indina. Sannan a cikin Suratul A'raf shi ma haka ya nuna, qala al mala'u alladhina kafaru min qala al mala'u min qaumi Fir'aun atadharu Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi wa yadharuka wa alihatak qala sanuqattilu abna'ahum wa nastahyi nisa'ahum wa inna fawqahum qahirun. Kaga bayan Annabi Musa ya zo ya fara wa'azi, ya fara karantar da su, ya nuna musu ayoyin da Allah ta'ala ya bashi, mu'jizozi da ya bashi, ya kuma ci galaba akan matsafa waɗanda Fir'auna ya tattara daga garu domin su kure Annabi Musa. Annabi Musa ya ci galaba akan su, har ma sun yi imani. Fir'auna ya yi kurarinsa cewa ya za a yi su yi imani ba tare da izininsa ba. To daga baya kuma sai ya haɗu da wato abokan shawararsa, cabinet ɗinsa, shine suke ce masa a tazaru Musa wa qaumahu li yufsidu fil ardi wa yadharuka wa alihatak, yanzu ka bar Musa da mutanensa su ci gaba da barna a doron ƙasa, su ƙyale ka, su ƙyale bautarka, ko su ƙyale abin da kake bautawa. Wato suna ƙoƙarin su ƙara tunzura shi, su zuga shi. Qala sanuqattilu abna'ahum, ce to ku yi haƙuri, za mu karkashe 'ya'yansu maza, wa nastahi nisa'ahum, mu ƙyale 'ya'yansu mata da rai. Ita ma wannan ayar kaga ta nuna wannan magana ta faru lokacin da aka aiko Annabi Musa alaihi salam, har ma yayi nasara akan as-sahara, wato matsafa. Sannan malam ya ci gaba da cewa wasu daga cikin malaman tarihi sun ambaci cewa wannan kashe-kashen Fir'auna ya yi shi ne kafin aiko Annabi Musa ko kafin ma a haifi Annabi Musa, domin matsafa ko bokaye sun gaya wa Fir'auna cewa a cikin Banu Isra'ila za a haifi wani yaro wanda mulkinsa zai salwanta a hannunsa. Saboda haka sai ya fara kashe 'ya'ya maza. Suka ƙara ƙarfafa wannan batu nasu, in ji malam ya ce masu wannan batu sun ƙara ƙarfafa ra'ayinsu na cewa wannan abin ya wakana, ya kasance kafin haihuwar Annabi Musa, kafin aiko Annabi Musa, saboda abin da ya zo a cikin Suratul Qasas na ƙissar haihuwar Annabi Musa, inda Allah ta'ala ya ce auhayna ila ummi Musa an ardi'i fa in khifti alayhi fa alqihi fil yam wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin, inda Allah ta'ala ya ce muka yi wahayi zuwa ga uwar Musa alaihi salam cewa ki shayar da shi, in kina jiye masa tsoro to ki jefa shi a cikin teku, wala takhafi wala tahzani, kakki ji tsoro, kakki bakin ciki. To kaga a nan ya nuna cewa ashe ana yanka yara tun kafin aiko Annabi Musa alaihi salam, bal tun kafin haihuwarsa. Shi yasa da aka haife shi sai ta riƙa jin tsoron abin da zai same shi, irin abin da yake samun yara 'ya'ya maza da ake haifa a lokacin. Sai Allah ya mata wahayi cewa Ta ci gaba da shayar da shi, in ta ji tsoron wani abu zai faru gare shi ta jefa shi a cikin teku. To sai malam yake cewa amma wannan ayar ai ba ta fito karara akan abin da suka ambata ba na cewa kafin wato yayyanka yara ne, tunda cewa aka yi fa in khifti alaihi, idan kina ji masa tsoro, ba a ce kina ji masa tsoron yankawa ba. Saboda haka wannan maganar za ta iya kunsar, wato za ta iya ɗaukan kisa ɗin, kuma za ta iya ɗaukan wani abu na wulaƙanci da zai iya samun yaron bayan kisa, ko wato ba kisa ba. In ce dai lafazin am ne, in ji malam ce lafazin am ne, bai fito ƙarara ya nuna cewa batun yanka ba ne. Fa in khifti alaihi, in kina ji masa tsoro. Sannan ya ce ayar cikin suratul Araf, ayar cikin suratul Araf, qalu abin nan uzina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana, lokacin da mutanen Annabi Musa suke kokawa Annabi Musa cewa uzina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana, an cutar da mu kafin ka zo mana a matsayin ka na annabi da kuma bayan ka zo mana. Kaga ya nuna cewa kafin Annabi Musa ya zo a matsayinsa na annabi, kafin ya fara wa'azinsa da kiransa zuwa ga Allah, an cutar da Banu Isra'il. Haka nan bayan ya zo an ci gaba da cutar da su. Shi ma nan malam ya ce la dalila fiha sarahatan ala taqtili ala anna taqtila kana qabla wiladati Musa. Ya ce ita ma babu abin da yake nuna ƙarara cewa kisan ya kasance kafin haihuwar Annabi Musa ne, domin cutarwa ba lalle ne ta nuna kisa ba, za ta iya ɗaukan ma'anar kisa kuma za ta iya ɗaukan ma'anar azaba da wulaƙanci da suke gani a hannun Banu Isra'ila tun gabanin a aiko Annabi Musa, a hannun Misrawa, a hannun Kibdawa, Fir'auna da jama'arsa tun kafin aiko Annabi Musa alaihi salam. Mala ya ce kuma saboda Fir'auna shi kansa bai ce sanuqattilu abna'ahum wa nastahyi nisa'ahum illa ba'da an ursila Musa alaihi salam, sai bayan an aiko Annabi Musa ne ya ce sanuqattilu abna'ahum wa nastahyi nisa'ahum. Saboda haka Annabi Musa ya ce da su ista'inu billahi wasbiru innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Annabi Musa ya ce ku nemi taimakon Allah, ku yi haƙuri, ku jure, ku daure, lalle ƙasa ta Allah ce, yana gadar da ita ga wanda ya so daga cikin bayansa, kuma ƙarshen al'amari, kyakkyawan ƙarshen al'amari yana kasancewa ga masu tsoron Allah ne. To wannan shine batun da Malam Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ya a tafsirin wannan ayoyi. Amma ala kulli hal, malaman tafsiri abin da suka tafi a kansa cewa Fir'auna yayi wannan kashe-kashen kafin aiko Annabi Musa alaihi salam, kamar yadda hadithul futun ya nuna, wanda muka karanta wani ɓangare nashi a wancan zaman da muka yi wancan majalisin, ya nuna cewa Abdullahi dan Abbas cikin bayanin da yake wa Sa'id ibn Jubair ya nuna cewa Fir'auna yayi wannan kashe-kashen yaran. Illa iyaka kawai waɗannan ayoyi da suka zo waɗanda mala yake gaya mana, kamar aya cikin suratul Ghafir da kuma wannan aya cikin suratul Araf, suna nuna mana cewa Fir'auna ya ci gaba da wannan kisan ƙare dangi ɗin, wato da yana yi, kuma har bayan aiko Annabi Musa alaihi salam ya ci gaba da wannan siyasar ta kisan kiyashi da yake yi wa Banu Isra'il, domin yana ganin cewa Annabi Musa alaihi salam zai samu ƙarfinsa ne ta hanyar yawan Banu Isra'ila da suke ƙara yawa, jama'arsa da suke ƙara yawa. Tunda farkon abin da ya zo ya samu Fir'auna ya mai da waɗannan bayansa, yana sa su aikace-aikace, yana musu wulaƙanci, yana nuna musu azaba. Ya zo ce an arsil mai bani Isra'il, ka saki Banu Isra'il, ka sake su, ka daina azabtar da su, ka ba su ‘yancinsu. Saboda haka in suka ci gaba da ƙaruwa a tunanin Fir'auna da shi da jama'arsa, in Annabi Musa da jama'a suka ci gaba da ƙaruwa, to za su zama barazana ga mulkinsa. Me zai yi ya ga cewa ya raunana wannan al'umma ta Banu Isra'ila a lokacin? Shine ya yi wannan kisan kiyashi ɗin ko kisan ƙare dangi ɗin, ya riƙa bin 'ya'yansu maza yana karkashe su, yana ƙyala mata ɗin cikin wani yanayi na wulaƙanci na tozartawa. Saboda haka zai iya ci gaba da cewa sanuqattilu abna'ahum wa nastahyi nisa'ahum har bayan ma Annabi Musa alayhi salam ya bayyana, yayi masa kira zuwa ga ɗayan ta Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka wannan shine Abin da ya kamata mu fahimta daga waɗannan ayoyi. Saboda haka abin da yake a dunkule a nan shine Fir'auna ya fara kashe 'ya'ya mata, 'ya'ya maza, yana barin 'ya'ya mata tun kafin aiko Annabi Isa, Annabi Musa alaihi salam, tun kafin haihuwarsa. Kuma Allah ta'ala ya haife shi a cikin irin wannan lokacin, kuma ya tsira daga wannan kisan da ake yi, ya mata so a gidan Fir'auna din, ya girma a nan. Alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'lataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Wato ya tashi ya girma a cikin gidan abin nan, a cikin gidan Fir'auna din, kuma Allah ta'ala ya daga baya fitar da shi, ya bashi annabci, ya dawo don ya ci gaba da kira zuwa ga wato kadaita Allah ta'ala da kuma yanto Banu Isra'ila da suke cikin wata azaba ta wulakanci. Yasumunakum su'al azabi yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum, kuma suke raya 'ya'yanku wa suke raya matan 'ya'yanku mata, suke barin su da rai domin su ci gaba da yi musu hidima, saboda matan su suke yin aikace aikace, wato aikatau na gidajen Misrawa Ƙibdawa. Saboda haka mazan a kashe su, waɗanda kuma suke da rai manyan a bar su a cikin gonaki da wajen gine-gine da wajen haƙa rami da sauransu suna aiki, su kuma matan a kai su suna aikin bauta, wato aikin aikatau a cikin gidajen Misrawa. A nan Allah ta'ala a cikin wannan ayar yana nuna mana cewa kathratun nasli sabilu lil baqa. Ana so a samu al'umma ta wanzu, to a riƙa samun hayayyafa cikin al'ummar. Idan al'umma ba ta hayayyafa, to alama ce ta cewa akwai lokacin da za a zo al'ummar ta ƙare. Saboda haka shi yasa Fir'auna ya ɗauko siyasar cewa bara ya kakkashe maza, ya kashe maza ya bar mata ba maza. Saboda haka a hankali a hankali za su riƙa raguwa, saboda ba za a riƙa samun hayayyafa ba, da ba za a samu auratayya ba, ba za a samu hayayyafa ba. Yau da gobe sai a zo a nemi Banu Isra'il sun yi kaɗan, har ma a zo a sami suna ƙarewa. Wanda wannan shi yake barazana ga wasu al'ummomi, musamman wasu ƙasashen Turai ɗin a yanzu haka. Duk shekara in suka yi lissafi adadin su raguwa yake. Yanzu mutanen Spain duk shekara sai an yi ƙoƙarin an ba ma wasu wato abinan citizenship, an ba su nationality domin su zama su cike gurbin waɗanda aka rasa cikin baƙi. Shi yasa masu 'yan gudun hijira kullum ƙoƙari suke su haura su shiga ƙasashen, saboda in suka shiga ƙasashen bayan wani ɗan lokaci za a ba su su zama 'yan ƙasa, za a ba su 'yar ƙasa su zama 'yan ƙasa, saboda 'yan ƙasa ɗin suna ta raguwa, ba ƙaruwa suke ba. Kun san da yadda rayuwarsu suka maida ta, a maida ta rayuwa ce kawai ta dabbobi, har ma ta dabbobi ta fi tasu tsafta. Saboda haka daga waɗanda ba sa son haihuwa sai waɗanda suna son kar haihuwar ta wuce ɗaya ko biyu. To kaga kuma ana ta mace-mace, ana ta mutuwa. Shi Allah zai ce to shi kenan zima zai ɗau ɗaya biyu. Tashi ɗau. Saboda haka duk abin nan, duk shekara adadin su raguwa yake yi. Shi yasa suke ciko da baƙi waɗanda suke haurowa. To kaga in tafiya ta tafiya a haka, to raguwa za su yi ta yi, raguwa za su yi ta yi. Saboda haka wannan hikima ce ta Ubangiji ta'ala ya sanya sabilul albaka na al'umma, al'umma ta ci gaba da zuwa shine hayayyafa da ake samu a cikinta. Saboda haka kaga samun hayayyafa, al'umma tana ƙara haɓaka, wannan ni'ima ce. Al'umma ta yi ta raguwa, ta yi ta raguwa, wannan ni'ima ce, ba ni'ima ba ce. Shi yasa abin ya zama bala'i ga Banu Isra'il. Muhammad Rashid Rida a Tafsirul Manar yana cewa Misrawa waɗanda suke gana wa Banu Isra'ila azaba sun yi ƙoƙari su ga cewa sun ƙarar da su ta hanyar sa su aikace-aikace masu wahala, domin idan ya kasance maza an jigata su da aikin wahala, mata kuma an kai su ma suna aikin wahala. Saboda haka wannan zai taimaka wajen rage samun hayayyafa a cikin wannan al'umma. Su kansu matan, tunda ana kashe maza, su kuma matan zai kasance an hana su Hayayyafa ɗin, an hana su hayayyafa su waɗanda suke da rai, saboda hayayyafa su za su shagala da 'ya'yansu. In suka shagala da 'ya'yansu, kaga aikin da suke yi wa matan Misrawa zai zama ba a samun shi yadda ake so. To saboda wannan sai ya kasance ba a barin su su samu hayayyafa a junansu. To Misrawa sun ga cewa wannan hanyar kamar tana da tsawo wajen kafin a kawo ƙarshen wato yawan Banu Isra'ila, ko kuma a rage yawansu, kuma a ƙarar da su. Don haka sai aka shigo da kuma batun a riƙa kakkashe su. In ana kashe su, to za su zo su ƙare. Yana cewa fa'amilu ala inqiradihim bi qatl dhukuranihim, sai suka yi ta ƙoƙari yaya za su ƙarar da su ta hanyar su kashe 'ya'yansu maza, wastihya'i inathihim, su ƙyale matan da rai. Fa amara Fir'aun alqawabila bi an yaqtulna kulla dhakarin li bani Isra'il. Saboda haka Fir'auna ya umarni ga waɗanda suke abin nan mata ungozumai cewa duk wanda aka haifa ɗa namiji su kashe shi lokacin da aka haife shi. Saboda haka yana zuwa duniya ga wuka a gefe, yana zuwa duniya aka yi masa kiss, sai kuma a soke shi. Ya ce li'anna min sunnatillahi fil khalqi anna qiwama ash-shu'ubi wal qaba'il wa hifdh al-ajnas inma yakunu bizhukur. Domin sunnar Allah ta'ala a cikin halittarsa, wato al'umma ba ta tsayuwa, wata al'umma ko wata kabila ba za ta tsayu ba, jinsin ta ba zai samu tsarewa ba sai idan akwai maza a ciki. Idan babu maza, to wannan al'umma za ta zo ta zama babu ita. To shine Allah ta'ala ya ce wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. A cikin wannan abinda Allah ta'ala ya yi muku ku Banu Isra'ila akwai jarraba babba daga Ubangijinku. A nan wa fi zalikum, wanda ana ishara ne zuwa ga abin da ya wuce. Abubuwa biyu Ubangiji ta'ala ya kunsa a cikin wannan aya, wa izna jainakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab. Akwai batun tserarwa, akwai kuma batun azaba. Akwai azabar da ake wa Banu Isra'il, sannan kuma da tserarwar da Allah ta'ala ya musu daga wannan azaba. Kaga abu biyu ne: akwai azaba, akwai ni'ima, akwai ni'ima, akwai ni'ima, akwai ni'ima, akwai azaba, akwai kyauta ta Ubangiji, akwai kuma jarraba tashi. Saboda kaga zalikum ɗin nan zai iya koma zuwa ga, ko dai ya koma zuwa ga ni'imar da Allah ya musu, ko kuma zuwa ga azabar da ta same su. To saboda haka sai aka samu tafsiri guda biyu wanda dukkaninsu wato ayar za ta iya ɗauka. Tafsirin wannan zalikum ɗin sai ya zama fuska biyu gare shi, wanda kuma kowanne yana gaskata ɗan uwansa. Saboda albala a harshen Larabci yana nufin jarrabawa, yana nufin jarrabawa. Albala ko alibtila tana nufin jarrabawa. Jarrabawa kuma ana iya jarraba mutum da alkhairi, ana kuma iya jarraba shi da sharri. Wato ko ai masa jarraba amma da abin da yake alkhairi ne, kamar yadda Allah ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilaina turja'un. Wa nabluukum bisharri wal khairi, kuma muna jarraba ku da sharri, muna kuma jarraba ku da alkhairi. Ashe kaga ana iya jarrabar mutum da alkhairi, ana kuma iya jarrabarsa da sharri. Dukkaninsu bala ne, dukkaninsu a Larabci ana kiransu bala. Wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un. Ce wa balawnahum bil hasanati, muka jarrabe su da kyawawan abubuwa, was sayyiati, da munana. Wato muka jarrabe su da ni'imomi, muka kuma jarrabe su da musibu. Saboda kaga ashe kalmar bala a Larabci ba wai tana nufin wato wani abu mara daɗi ba ko wani abu mai zafi. A'a, tana iya zama ni'ima ce, tana iya zama kuma ni'ima ce, wato azaba ce. Kuma dukkansu da ni'imar da azabar jarraba ce ga mutum. In Allah ta'ala ya jarrabe shi da ni'ima, yana so ya ga cewa zai gode ko ba zai gode ba. To saboda haka Allah ta'ala a cikin waɗannan ayoyi da suka gabata, ko waccan aya da ta gabata, Allah ta'ala ya jarrabe Banu Isra'il da alkhairi, ya jarrabe su da sharri. Sharrin da ya jarrabe su da shi shine abin da Fir'auna yake gana musu na azaba. Alkhairin kuma da ya jarrabe su da shi shine tserar da su da yayi daga wannan azaba. Saboda haka wasu malamai sai suka ce wa fi zalikum, ana nufin wa fi zalikumul azab. Suka ce a waccan azabar wadda Fir'auna yake gana muku, Ta hanyar kashe muku ‘'ya'ya maza da barin ‘'ya'yanku mata da rai, bala'un min rabbikum azim, akwai jarraba babba daga ubangijinku a ciki. Kaga zalikum ɗin ta koma zuwa ga kisan da ake yi wa ‘'ya'yansu maza. Wasu malamai kuma suka ce wa fi zalikum, a cikin wancan tserarwa da Allah ta yi wa iznar jainakum, wannan tserarwa da Allah ta'ala ya muku daga azabar Fir'auna akwai bala'un, wato bala'un bil khairi, akwai jarraba da alkhairi da ya muku daga ubangijinku azim, wanda yake shi ma mai girma ne. Saboda duk sanda sharri ya zama babba, to kuɓuta daga wannan sharrin ita ma babba ce. Saboda haka ita ma kaga kuɓutar daga azabar da Fir'auna yake musu, tunda ita azabar babba ce, to kuɓutar ma babba ce. Duk da cewa wajihi na farko ya fi kusa da ma'anar ayar, kamar yadda Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti yake faɗa, wa fi zalikum al'azab, wa fi zalikum al'azab, wannan azabar da Fir'auna yake muku a cikinta akwai jarraba daga ubangijinku wacce take mai girma. To anan akwai abin tambaya da mutum zai iya tambaya lokacin da yake karanta ayar. Allah ta'ala ya ambaci cewa Fir'auna da mutanensa suna ɗanɗana wa Banu Isra'ila su al'azab, ya sumu da kun su al'azab, suna ɗanɗana muku mummunar azaba. Sai aka fassara wannan mummunar azabar da cewa ita ce yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum, suna kashe 'ya'yanku maza suna kuma barin 'ya'yanku mata da rai. To anan kashe 'ya'ya maza wannan zahiri kowa zai fahimci azaba ce, jarraba ce. Amma raya mata a ƙyale su da rai, wa yastahyuna nisa'akum, ya aka yi zama azaba shi? Barin su da barin kashe 'ya'ya wannan kowa zai fahimci ai lalle wannan akwai azaba. To amma barin 'ya'ya mata ba a kashe su ba, ta ina ya zama azaba? Tunda da a ce an kashe duka, an rasa duka, ai an rasa wasu, wasu kuma sun tsira. Kamar yadda wani yake cewa hamidtu ilahi ba'da Urwata idh naja Khirashun wa ba'du sharri ahwanu min ba'd. Yana da 'yan uwa guda biyu, ɗaya sunan shi Urwa, ɗaya sunan shi Khirash. Musiba ta sako su a gaba, shi Khirash ɗin, abin Urwa ɗin ya halaka, amma shi Khirash ɗin ya samu ya kuɓuta. To shine sai yake cewa hamidtu ilahi ba'da Urwata idh naja Khirashun wa ba'du sharri ahwanu min ba'd. Ina yi wa Allah godiya bayan halakar Urwa, dan uwana Urwa, tunda Khirash ya tsira, wa ba'du sharri ahwanu min ba'd, wani sharrin, wani sashen sharrin yafi wani. To anan kaga da su halaka su duka, gara a ce wani ɓangare ne ya halaka, wani ɓangare ya samu kuɓuta. To ya aka yi Allah ta'ala ya sanya su duka a siyaƙin jarraba, a siyaƙin azaba, ya sumuna kun su al'azab, kuma sai aka ce yuzabbihuna abna'akum, da sai a tsaya iya nan, amma sai aka ƙara wa yastahyuna nisa'akum, suna ƙyale ƴaƴanku mata da rai. To shine malamai suka bada ansa da cewa shi kansa barin ƴaƴa mata a lokacin da rai shi ma yana daga cikin azabar, tunda suna barin su da rai ne domin su sa su ayyuka masu wahalar gaske, kuma su riƙa yin abin da bai dace da su ba. Saboda wanzuwar ya mace a hannun abokin gaba wanda ba zai wato tausaya mata ba, wanda zai abin da bai dace da ita ba, kuma ya abin da ya ga dama da ita, ya ɗora mata aikin da ba za ta iya ba, ya wahalar da ita, babu shakka wannan yana daga cikin su'ul azab. Wannan daga cikin su'ul azab. Shi yasa Allah ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim walyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Ce waɗanda za su bar 'ya'yansu ƙanana baya su mutu su bar 'ya'ya abin nan, to su ji tsoron Allah yanzu suna da rai, dan kada su zo su yi wani abin da za su cutar da wasu, su ma fa su tuna suna da 'ya'ya ƙanana da za su iya mutuwa su basu. Ashe kaga a tafi a bar yaro a hannun wani wanda ba zai kula da shi ba, ko namiji ko mace, ko namiji ne balle mace, babu shakka wannan akwai abin tashin hankali a ciki. Wannan ya sa ma Larabawa lokacin jahiliya suke kashe 'ya'yansu mata shafaqatan wa khawfan alaihim, shafaqatan wa khawfan alaihinna, dan tausaya musu da jiya musu tsoron abin da za su iya zai iya samun su bayan mutuwar Bayan mutuwar iyayensu maza. Kamar yadda wani yake cewa mawaddatu tahwa aisha shaykhin yasurruhu laha al-maut qabla al-layli law annaha tadri. Wato mawadda yarsa ce, sunanta mawadda, yake cewa tahwa umra shaykhin, tana son shi ya rayu, an haifan masa ya ta zama yar budurwa ga ta nan, amma yana ita tana son ubanta ya rayu, shi kuma yana son ya ga ta mutu. Qabla al-layli, kafin ma dare yayi, law annaha tadri, ina ma ta sani. Yakhafu alaiha jafwatin nasi ba'dahum wala khatanun yurja awaddu min al-qabri. Yana jiya mata tsoron wa zai kashe ta ne saboda yana jiya mata tsoron jafa'in mutane bayansa. Wala khatanun yurja awaddu min al-qabri, kuma ba wani sirikin da yake fata ya ga ya samu, yake son ya ga ya samu kamar kabari. Wato ya sa ta a kabari shine zai zama sirikinsa. Lokacin da aka zo gurin wani balarabe sunan shi Aqil ibn Ullafa al-Murri, aka nemi yarsa da aure, sunanta Aljarba, sai yake cewa inni wa in siqa ilayya al-mahru abdun wa alfani wa zawdun ashru ahabbu ashari ilayya al-qabru. Yake cewa inni wa in siqa ilayya al-mahru, ni koda an kawo mun sadaki mai yawa, abdun wa alfani, an kawo mun bawa, an kawo mun 2,000 na dirhami, sannan wa zaudun ashiru, an kawo mun garken raƙuma guda 10, a habbu ashari ilayyal qabru, ni na fi son ya zama na a mafi soyuwar surukai a guna shine kabari. To saboda haka a nan suna nuna cewa rayuwarsu cikin su rayu cikin wulaƙanci, cikin ƙasƙanci, su gara su mutu. To shi yasa Allah ta'ala ce wa yastahyuna nisa'ahum, ya sanya barin ƴaƴansu mata da rai kuma a hannun su abokan faɗa, abokan gaba, babu shakka wannan shi kansa wata azaba ce. Shi yasa ya kirawo kuma wannan bala'un azim, azaba ce wacce take ko jarraba ce wacce take mai girma. Sannan Allah ya ce wa idh faraqna bikumul bahra.
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Allah ce wa idh faraqna bikumul bahra, kuma ka tuna lokacin da muka dare wato teku bikum a sabili da ku, a saboda ku, wa aghraqna ala fir'auna, kuma muka nitsar da iyalan fir'auna ko jama'ar fir'auna, wa antum tanzuruna, alhalin kuna kallo. Wannan ƙarin bayani ne na waccan ni'imar farko da Allah ta'ala ya faɗa wa izna jainakum min ali fir'auna, ta hanyar faɗar irin hanyar da Allah ta'ala ya tserar da su daga ali fir'auna, ya tserar da su daga wata mu'ujiza wacce take mai ban mamaki, wacce ta saba wa al'ada, wanda ita kanta wannan mu'ujizar da Allah ta'ala ya ba wa annabi Musa alaihi salam, wanda ta zama dalilin tsirar mutanen annabi Musa alaihi salam da halakar fir'auna, ita kanta wata ni'ima ce mai zaman kanta. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ambace ta a zamanta bayan ya ce wa izna jainakum, sai kuma ya sake cewa iz faraqna bikum al-bahra. Aka zo ana bayanin yadda aka yi aka tsirar da annabi Musa da jama'arsa, saboda hanyar da aka bi aka tsirar da shi ita kanta wata ni'ima ce ga banu Isra'il, saboda wata mu'jiza ce wacce za ta ƙara musu, na farko za ta ƙara musu sabati kan cewa lallai annabi Musa daga Allah ne, manzo ne daga Allah, wanda zai ƙara musu imani da yadda da kintsuwa akan biyayya gare shi. Kaga ni'ima ce. Sannan ni'ima ce saboda a dalilin su aka bashi wannan mu'jizar, saboda su tsira. Kaga Allah ta'ala ya ba su mu'jiza, ya ba annabin su mu'jiza saboda su samu su tsira daga fir'auna, shi ma wannan karramawa ce gare su su. Sannan na uku, karramawa ce ga annabin da Allah ya aiko cikin su, shine annabi Musa alaihi salam. Aka ba shi wannan mu'jizar ta wanzu ta hannunsa, aka ce da teku, teku ya dare gida biyu, ko ya dare ya zama hanyoyi guda 12 iya adadin kabilun Banu Isra'il ɗin don su bi su wuce. Shi ma girmama annabin da aka aiko cikinsu ne. Girmama annabin da aka aiko cikinsu ni'ima ce gare su. Kamar yadda kake alfahari da cewa Allah ta'ala ya yi ka a cikin al'ummar annabi sallallahu alaihi wa sallam, ai wannan ba karaman ni'ima ba ce. Ka ji kai cewa Ɗaya ne daga cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To saboda haka wannan yasa Allah ta'ala ya ambaci wannan ni'imar ita kaɗai, duk da cewa yayi batun tserarwa, sai kuma ya sake cewa iz, kamar an sake buɗe wani babin ne. Can an fara da iz, aka zo aka fara ita mana da iz, da nuna maka wani babin ne aka buɗe, a ƙara fito maka da wata ni'imar sabuwa. Wa iz faraqna bikumul bahra, ku tuna lokacin da muka dare teku, bikum a dalilinku. Wannan a ƙira'o'i sab'iyya galibinsu da yawansu sun karanta faraqna, wato abin nan alqira'atul ashra ma duka gaba ɗaya sun karanta faraqna ba farraqna ba, bitakhfif faraqna. Akwai farraqna, akwai faraqna. Farraqa a cikinsa akwai mubalaga, wato akwai abin da yake nuna, wato nuna ƙarfi cikin aikin, saɓanin faraka. Faraka ya zo yana nuna an yi abin amma ba tare da wahala ba, an gane ko? Saɓanin ka ce a larabci farraka, in ka ce farraka yana nuna akwai wata mu'alaja da aka nuna wani ƙarfi a ciki. To nan dan a nuna maka cewa a ƙudurar Allah wannan abu ne mai sauƙi, shi yasa ba amma ce farraqna bikumul bahra ba, sai ka ce faraqna, saboda a gurin Allah wani abu ne mai sauƙin gaske. Sai aka sauƙaƙa ita kalmar, ba a yi shadda ba, a wato ƙarfafa faɗarta ba. An fahimta ko? Saboda haka aka ce iz faraqna bikumul bahra, muka raba teku ya dare, bikum a dalilinku. Albahar ana teku, allamu al'alif wal lam da take cikin albahar nan lil ahad ce, wato teku ne sananne wanda shine bahrul qulzum, ko kuma wanda ake cewa albahrul ahmar ko bahrul suwais, shine Red Sea, kogin Maliya da muke cewa, ko tekun Maliya, ko tekun Maliya shine albahar din da ake nufi anan. In aka ce alfarq a larabci ana nufin a raba abu biyu, ya zama na an yi gunduwa gunduwa da shi, an rarraba shi, sashin su ya rabu da sashi, da suna haɗe sai su zo su rabu. Shine ake amfani da kalmar faraka ko alfarqu, kamar fafruq bainana wa bainal qawmil fasiqin, ce fafruq bainana wa bainal qawmil fasiqin, ka rabe tsakaninmu da mutanen da suke fasikai. Ko falfariqati farqa, idan aka ce ana nufin mala'iku waɗanda suke sauka da wahayi zuwa ga annabawa, wahayin nan shi yake rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Saboda haka ma'anar wa iz faraqna bikum al-bahra, lokacin da muka rarrabe teku ya zama hanyoyi ne waɗanda suke daban-daban. Da ruwa ne shekaru tun lokacin da Allah ta'ala ya gurin ya sanya ruwa a gurin, bai taɓa zama babu ruwa a cikinsa ba. Amma cikin ɗan ƙanƙanin lokaci da aka bigi tekun da ƙasa, sai ga hanyoyi, ga ƙasa busasshiya. Fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan la takhafu darakan wala takhsha. Kaga hanyar ma yabasan ta kasance busasshiya ce, kamar ma ruwa bai taɓa sauka a gurin ba. Wa iz faraqna bikum al-bahra, bikum anan ba'un din wasu malamai su ce ba'un ce sababiyya, wato bi sababikum, saboda sababin ku, saboda ku muka yi wannan abun nan din, dan a nuna karramawa gare ku. Allah ta'ala ya yi wannan don ya tsirar da ku, ku samu hanya tsakankanin du'a, wato abin nan tsakankanin ruwa ku wuce. Fanfalaqa fa kana kullu firqin ka tawdil azim, kullu firqin ka tawdil azim, yayi tsiri ya rarrabu, yayi tsiri tsiri, kowane yanki sai ya zama ka tawdil azim, kamar wani babban dutse ne. Wasu malaman tafsiri suna cewa kuma kowanne tsiri da yayi sai aka yi ƙofofi kamar wunduna, ta yadda na nan yana ganin na nan, na can yana ganin na can, don su ƙara nutsuwa cewa duk 'yan uwansu ana tare. Tunda in wannan kabilar ta shiga wannan kwararo, wannan hanyar ruwa nan yayi tsiri, kaga ba ta ganin wanda suke can wannan. To in aka samu hanyar da za ta nuna wata ƙofar da za ta nuna wanda suke wucewa su ma ta can ga su can, to za su nutsu cewa 'yan uwansu ba su halaka ba. Sauraka wasu malaman sun ce bikum anan ba'un ce sababiyya, wasu kuma suka ce ba'un nan bi ma'anar lam, wato lamun ce litta'lil. Faraqna bikum ay lakum, muka dare, muka sa ruwa ya dare saboda ku.
To lamu ta'lil da ba'u sabab duk kusan ma'anarsu kusa da juna take. Wasu kuma suka ce jarun wa majrur ne, ai mutalabbisan bikum, wanda wannan ma'anar tana da rauni. Wani aya tana nuna abin da ya faru ga Banu Isra'il bayan sun fita daga Masar. A rundunar Fir'auna ta bi bayansu domin su hana su fita daga ƙasar Masar. Yayin da suka fita da daddare, kamar yadda wasu a cikin littattafai, a cikin Al'ahdul Qadim, Old Testament, ake cewa sun fita da izinin Fir'auna, ko kuma kamar yadda wasu suke cewa sun fita ba tare da sanin Fir'auna ba, kamar yadda guduwa suka yi ba tare da ya sani ba. To dai Fir'auna ya yi nadama, ya aka yi ya sake su suka tafi, ko kuma wasu daga cikin 'yan majalisarsa sun ziga shi cewa za ka ƙyale su su fita, in ka ƙyale su suka gudu, na farko ayyukan da ake yi mana, waye zai yi mana waɗannan ayyukan? Gonakinmu za su lalace, gine-ginenmu kuma za su tsaya. Saboda haka ya kamata mutanen nan ka a basu su tafi. Kuma sannan an ga sun bi hanyar da sai sun buƙaci shiga ruwa. Akwai hanyar da za su bi ba sai sun buƙaci shiga ruwa ba, amma sai suka bi wata hanyar da za ta sa sai sun ƙetare ruwa. Mutumin da zai fita Ƙudus yana iya fita ta Sina, hanyar kuma ba sai ya haura ta Gaza, inda ake cewa Gaza, ana ya shiga Kudus, ba buƙatar ruwa. To amma sai suka ƙi bin hanyar da ake bi, sai suka bi wata hanya. Wannan ta sa Fir'auna da mutanensa suka riƙa tunanin cewa to mutanen nan ba guduwa za su yi ba, so suke su koma wasu garuruwa su ƙara tara kansu, wataƙila su haɗa kai da wasu abokan faɗan mu su riƙa kawo mana ga abin nan, su riƙa kawo mana hare-hare, ƙarshe su ƙwace mulkin mu. Don haka Fir'auna ya kira, fa arsala fil madaini hashirin inna haula ila shirzimatun qalilun wa innahum lana lagha'izun wa inna la jami'un hadirun. Saboda haka ya aika garuruwa cewa bai ɗauke kowa ba, duk sojojinsa na ko'ina, kowace bataliya don su fito. Ya sha waɗannan 'yan tsirarin mutane ne, inna haula ila shirzimatun qalilun, 'yan tsirarin mutane ne, wa innahum lana lagha'izun, kuma fa dukkan su sun haɗu akan jin haushin mu. Yana ƙara tunzura abin ɗinsu don su ji ƙarfin fita a yi wannan gumurzu, cewa dukkan suna jin haushin su, wa inna la jami'un hadir, kuma dukkan mu masu shiga taitayin mu ne, wato kowa ya kamata ya shiga taitayinsa a tashi ai wani abu. To shine suka bi su, kuma Allah ta'ala ya nuna ikonsa a nan. Akwai hadithul futun wanda muka ce yana da tsawo. A ciki Abdullahi dan Abbas ya ba da labarin abin da ya kasance gabanin fitar Annabi Musa alaihi salam da abin da ya jawo Annabi Musa har ya samu kansa shi da Banu Isra'ila suka fita, tunda ya zo yana ta roƙan Fir'auna cewa an arsil ma'iya bani Isra'il, ka sako bani Isra'ila, ka sako mun banu Isra'ila, tunda yana azabtar da su, yana bautar da su. Tilka ni'matun tamunnuha alayya an abbatta bani Isra'il. To Fir'auna kuma sai ya nemi aya, ya nemi wata aya a gurin Annabi Musa alaihi salam. In Annabi Musa ya nuna masa ayar akan cewa in ya ga ayar ya fahimci cewa gaskiya ne, zai sake su. A nuna masa ayar sai kuma ya ƙara kafircewa. Aka fara da al'asa, abin nan, sandar Annabi Musa da hannunsa, da kawo masa abin nan, kawo masa matsafa ya kuma ya ƙure su. Wannan bata sa Fir'auna ya sadu da ba. Aka cewa Fir'auna cewa wannan mutum kawai so yake yi, ya zo shi ma da sihiri ne, sihirin shi ne ya fi na waɗannan, saboda haka har yanzu yana nan a mai sihiri, ba annabin Allah ba. Saboda haka Annabi Musa alaihi salam ya addu'a, aka sake saukar musu da wata ayar, fa arsalna alaihimul jarada, fa arsalna alaihimut tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalatin fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Aka aiko musu da waɗannan ayoyi guda biyar, amma su ma daga ganin waɗannan ayoyin suka yi girman kai, suka ƙara wato ƙara nuna girman kai da bijirewa Annabi Musa alaihi salam maimakon su yi imani. Walamma waqa alaihim ar-rijsu qalu ya Musa ud'u lana rabbaka bima ahida indaka la in kashafta 'anna ar-rijsa lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Isra'il. Falamma kashafna anhum ar-rijsa ila ajalin hum balighuhu idha hum yankuthun. Fantaqamna minhum fa aghraqnahum fil yammi bi annahum kadhabu bi ayatina wa kanu anha ghafilin. Allah ta'ala yake gaya mana cewa yayin da wannan azaba ta saukan musu, sai su cewa Annabi Musa, ka roƙa mana Allah Ya yaye mana abin da muke ciki na azaba. Idan ya yaye mana abin da muke ciki na azaba, za mu yi imani da kai kuma za mu saki Banu Isra'il. Idan ya yi addu'a Allah aka yaye musu azabar, sai su karya alkawarin da suka yi rayan yarjejeniyar da aka yi da su. In aka yi addu'a, wannan azabar da ta sauka gare su, addafadi'a waddama tufana waddafadi'a waddama wal jarada waddama ayatin wal qummala waddafadi'a waddama ayatin mufassalatin, aka ga yaye musu waɗannan azab, wato nau'ukan azabar, sai su karya alkawarin da suka yi da Annabi Musa alaihi salam, su ci gaba da riƙe Banu Isra'il. To shine Abdullahi dan Abbas yake gaya mana cewa falamma tala muksu Musa bi mawa'id Fir'aun, yayin da zaman Annabi Musa ya tsawaita saboda alkawurran da Fir'auna yake ta yi yana karyawa. Kullama ja'a bi ayatin wa'adahu indaha an yursila ma'ahu bani Isra'il. Duk sanda ya kawo wata aya sai ya ce in wannan ayar ta zo, wannan mu'jizar ta zo, zan saki Banu Isra'il. Fa idza madat akhlafa maw'idahu, idan ta wuce sai ya saba alkawarin da yayi. Saboda haka ƙarshe dai Annabi Musa alaihi salam da jama'arsa suka fita ba tare da sanin Fir'auna ba, wanda shi kuma Fir'auna ya bi su a baya. Abin da ya wakana ya wakana, wanda insha Allah za mu karanta abin da ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Abbas a sati mai zuwa bi iznillah. Abin da muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada. Abin da muka yi na kuskure, Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.